Ba na son abubuwan nan da yawa.
Eh, a lasifikokin.
A ai akwai wani balakure da naga an hotonsa sun yi wura kwata. Wallahi ta shi sama. Kan ne kama da shi. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi al-amin sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
A taƙaice sosai, maudu'i na kamar samara ne na maudu'an nan, amma kuma yana da muhimmanci sosai. Muhimmancinsa shine wato Maulan Abul Abbas Sheikh Ahmad bin Muhammad al-Mukhtar At-Tijani ya zama da an faɗi sunansa kawai abin da yake tafiya shine mu'assisin ɗariƙar Tijjaniya. To amma wannan akwai wani nau'i na azzulmu tarihi a ciki. Mausu'a kamar Shehu Tijjani, wadda in ka tafi kamar yadda wanda ya gabace ni ya faɗa, idan ka tafi littafan tarajum, littafan malaman fiqh zaka gan shi. A tarajum na malaman hadisi, duk da yake ba a yi tarjama khassa ta malaman hadisi da baƙoƙi ya shi ba, amma a tarajum na masana hadisai ma zaka gan shi. Saboda in muka duba tarihin Shehu Tijjani a tafiyoyin da ya yi ɗin nan, bayan ya yi aikin hajji ya dawo daga aikin hajjin nan da ya yi, hijira tana shekara 1186 ne ko? To bayan da ya dawo, za mu ga ya ƙara dawowa Fas a Tilmisan, ya zauna a Tilmisan ya yi shekara kusan 5, wanda daga nan ne ya tafi Abu Samgun, Madinatul Bayat. To wannan zaman da ya shekara kusan 5 a Tilmisan, ɗalibai suka taho aka cika. Abin da ya zaunar da shi shine ba abin da yake sai ba da fatuwoyi na ilimin hadisi. Saka duk wanda ya san Shehu Tijjani a wannan Tilmisan ɗin bai taɓa saninsa ba sai a wani Ibnu Hajar na wannan zamanin. To wannan shaksiyar amma ya zama na kawai mun yi hasarinta a iya Tijjaniya. To gaskiya sauran ɓangarorin ilimi su ma mun hana musu nasu shehin. Yadda yake shehin Tijjaniya shehi ne na Malikiya, shehi ne na ilimin hadisi, shehi ne na ilimin fikihu, shehi ne a ko'ina. To makana Shehu Jan ta ilimi za ta fito ko daga iyanan. Abu na farko a guje sosai. Idan muka duba tarjamomin tarajum na Shehu Tijjani, Allah ƙara mai yadda, akwai wata jumla guda ɗaya. Iya wannan jumlar tarajum ɗinsa za mu ga akwai wata jumla a ja mata layi. Za ga duk a tarajum Shehu Tijjani ana cewa walahu ajwibatun fi fununin min al-ilmi abda fi hawa ada wa harrara al-ma'qula wal manqula fa afada. Wannan jumlar duk tarajum ɗinsa za kamar sun yi ittifaki akan ta. Cewa duk fannonin ilimi Shehu Tijjani ya bada wasu amsoshi da abda, me al-ibda, ka zo ka bayyana wani abu, to ya zo da wani abu da ya bayyana wanda da ba a bayyana ba. Sannan bayan ya bayyana kuma wa a'ada, ya ƙara bayanin da na baya ma ba su yi ba. Haka Shehu Tijjani ke. Sannan kuma wa harrara al-ma'qula wal manqul. An san me tahriri dai, aka ce at-tahrir wato tamyizul masail an nadhiratiha. Wato in kana son ka ga matsalolin da malamai suka yi kwama cala, kana son ka gan su dalla dalla, sai gun Shehu Tijjani. Wannan fa duk a tarjuma saka aka faɗa. To kaga daga iya nan an fara dire maka wannan wani tekun ilimi ne da ba a san kamar shi. Sannan abu na biyu da za mu gama kana Shehu Tijjani, Allah ya ƙara masa yadda, shine zamansa na ƙarshe. Ya je Fas a hanyar rihilolinsa kafin ya aikin hajji shekara ɗaya. Daga Fas ya wuce aikin hajji 1186. Daga nan ya dawo ya tsaya a Masar, ya ƙara dawowa Tilmisan, ya wuce Abu Samgun. To ya tafi Fas inda ya istiqrari nihai, hijira tana 1213, inda kuma mun san yayi wafati ne da 230. Kaga yayi kamar shekara 17 a Fas kafin ya wafati. To lokacin fa Fas tana ita ce ka'abatul ilm ta duniya. A nan dukkanin wasu malamai bijimai wanda ake ji da su na ilimi suna nan a Fas. Shi yasa in ka bi dukkanin tarjama na malamai na ilimi na Fas, za ga malaman tarjama ka bar da an faɗi Shajaratun Nuruz Zakiya, za mu ji Fas ɗabaka ce ita kanta. To a cikin ɗabakan malaman Fas akwai Shehu Tijjani. Bayan ita akwai irin su Addibajul Muzahab fi Ayanil Mazhab. Shi ma za ga a wannan mai Addibajul Muzahab din ya mai da Fas ɗabaka ita kanta saboda kunzumin malamai.
To a cikin wannan ɗabga, a cikin malaman akwai Shehu Tijjani. Akwai irin su Salwatul Anfas fi A'yani Fas, shi ma za ga ya kawo Shehu Tijjani. Akwai irin su Al-Yawaqitu Thamina fi A'yani Mazhabi Alimul Madina, shi ma nan za ga ya kawo malaman Fas.
Ƙwarai kuwa.
Abin sa nake cewa Fas ɗin tukun, saboda Fas a duniyar ilimi ne kamar in ana kallon a duniyar gabas a ce Al-Azhar, to a duniyar Maghrib aka ce Fas ba sama da ita. To a cikin a'ayan na Fas, Shehu Tijjani ya kusa a matsayinsa na baƙo ba ɗan garin ba, saboda ƙarfin ilimi. Kuma duk inda ka ji an faɗi shi, sai ka ji an faɗi wannan jumlar ta yana da amsoshin ilimi da abubuwan ban mamaki. To kaga yadda Shehu Tijjani ya shigo wannan guri ya kutsa, ya zama shi ma wani ɓangare ne a cikin tarjama ilimin Fas. To kai ka san ba wai ilimi ne wai sama sama na abin nan ba.
Gaskiya ne.
Wani ilimi ne wanda ya rikita mutane ne na ban mamaki. A wannan a iya abin da masu tarjama su faɗa kenan. Sannan idan muka duba bayan nan, za mu ga malaman tarjama ma maftuha, ba wanda suka kalli Fas su mun sa maftuha ta tarajum misali, za mu ga har waɗanda ba ma tunanin sun hango Shehu Tijjani, amma in suna nemo su al'alam da suka ba duniya ilimi da gudunmawa, sai ga Shehu Tijjani sai ya faɗo. Yanzu ƙaramin littafin ƙureban shi ƙaramin mausu'an nan ta mutane, al'alam ɗin nan ko na Khairuddin Zirikli, kawai sai na ga Shehu Tijjani.
Allah.
Wato a cikin ya kawo a'lam ne, kowane ɓangare akwai al'alam a gurin. To a ɓangaren ilimi har da Shehu Tijjani. To sadaka ashe Shehu Tijjani wani irin tekun ilimi ne na ban mamaki. Sannan abin da yasa na faɗi littafan can, dukka wannan littattafan da na faɗa, babu guda ɗaya da Batijjani ya rubuta. Ba guda ɗaya da malamin Batijjani ne ko yana da alaƙa da Tijjaniya. Malamai ne kawai na ilimi. Bari a ce almajirinsa ne ko kare shi ke. Ai kaga in almajirinsa ne, sai mu ce mu tarjama sa, mu tafi Jawahirul Ma'ani, mu tafi Bughyatul Mustafid, mu tafi Ibadatul Ahmadiyya. To ka ajiye su, wannan ɗalibansa ne sun yi malamin su. Wannan kawai ilimi ake kalla. Amma duk sun gano Shehu Tijjani sun sa shi. Sannan abu na uku, dan ka ƙara gane makanin Shehu Tijjani, idan ka duba wanda suka yi zamani da shi, wanda suka gan shi, mu za a ta karanta muka. To wanda ko yayi zamani da kai ya fi wahala ya yadda da kai a wata falala, saboda yana kallon ka, saboda mu'asara. To wanda suka yi zamani da shi a wannan fasin masu tarin ilimi, ya suka faɗe shi a ilimi? Wannan zai naka makanarsa. Ba wanda ya ce kawai dan hauragiya ne, ba wanda ya ce kawai dan copy and paste ne, ba wanda ya faɗi wannan. Duk wanda ya zo faɗa, zaka ji ya faɗo wasu kalmomi masu nauyi na ilimi. Akwai Muhammad bin Sulaiman ko Almana'i at-Tunisi, wanda tarjamar da yau shoja tana cikin tarajum nuraniya, tare da Baba Tijani ba ne, amma ya faɗi malam abu na ban mamaki wanda ya fito da Shehu Tijani ta yadda da dama ba sani. Shine wanda yake cewa Shehu Tijani baharun fi ulumi shar la masila lahu fi ma ra'at aini. Haka ya faɗa. Ban taɓa ganin irin Shehu Tijani ba abin da ido na ya gani. Ya faɗi me yasa ya faɗa haka, sai ya ce Shehu Tijani ya hafazu min ulumi shar, ce a ilimi na fiqhu ga abubuwan da na kwankwasa na ji ya haddace su. Ya ce ya haddace Muktasar Ibn al-Hajib. Kaga da dama ɗalibai hanna wani malike ba ma san littafin ba. Ibn al-Hajib faqihi ne na karni na shida, wanda yana da littafi na usulu Muntaha Su'ul wal Amal, shi ma an tafsa Muktasar. To kuma yana da littafi da yayi raye-raye littattafai na umma, shi wannan mutum an mai Jami'ul Ummahat, haka ake ce masa, saboda ummahatu kutub na mazhaba su ya haɗe yayi Muktasar, kamar yadda Imam Khalil ne. To sun nasa Jami'ul Ummahat, to amma ya fi shura da Muktasar Ibn al-Hajib. To Shehu Jani ya haddace shi aka. Bayan shi wannan Muktasar ɗin dai da Shehu Malam Madate faɗa yanzu, shi ma Muhammad bin a Tunis sai Shehu Jani ya haddace Mukhtasar Khalil. Bayan shi akwai wani littafin da shi ma da dama ɗalibai ba ma san shi ba, Tahzibul Barazi. Al-Barazi mudawwana ya lakhasi a wannan littafin nasa mai ban mamaki. Mausu'a ne mai kyau wanda ya takeice mudawwana, ya lakhase ta cikin jumloli masu daɗi mala. To Shehu Jani ya haddace Tahzibul Barazi ala zahari qalb, bai haddace wannan littafin aka. Ba za ka san girman hadda ba sai ka juya karatunka. Wataƙila duk jin da kake da karatu, wataƙila ko kawaidi kai baka haddace ba. Duk jin da kake da karatu, kawaidi in aka ce maka aya kawaidi akwai kaza, sai ka nemo gurin. To waɗannan duk suna kan Shehu Tijani. Kuma sannan shi wannan malami ce, kuma Shehu Tijani ya ga min annahu ya hafazu kullu ma yasma'uhu min sama'in wahid. Shi Shehu Tijani Imamu Shafi'i ne na lokacin sa, kuma ya dara shi. Duk abin da ya ji, ji ɗaya ya haddace shi. Yace a ɓangaren hadisi kuma Ya haddace Sahihul Bukhari, ya haddace Sahihu Muslim, ya haddace Muwatta Malik, su ma ya haddace su a kansa a ɓangaren hadisi. Sai yau wani ɗan bana bakwai ya ce maka wai su suka raya hadisi. To bayan haddace hadisin nan, akwai wani abu muhimmi da nake so mu lura da shi akan wannan, musamman da'awar nan da take ainihin kai kawo yanzu, kuma da'awar take ƙoƙarin ta yaudari su ta shigo cikin su ta Qur'ani zalla. Mu ba ma faɗa da kowa sai wanda ya zama a zahirin gaskiya mu ma yana yaƙar mu, ko kuma yaƙin da yake yi idan muka sa mai ido, to a ƙarshe sa akwai rusa. Amma in babu abu, kai kake yin abin ka, kai ka karta. To gaskiya hadisi, Shehu Tijjani yana muhimmanta shi sosai a cikin ilimai, kuma yana cikin abubuwan da manzon Allah ya mai wasiya da shi har lokacin ƙarshen rayuwarsa. Bayan Shehu Tijjani ya istiqra da fas ɗin nan, dab da zai rasu, manzon Allah sassa ya yi Shehu Tijjani wasiya ma da ya daina karanta dukkanin littattafan ma da suke tare da shi, banda wasu tsiraru guda uku. Daga ciki akwai Sahihul Bukhari, wanda yana ƙarfin alaƙar Shehu Tijjani da ilimin hadisi, sannan kuma da tazkiya da littafin Sahihul Bukhari yake da shi a gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To Shehu Tijjani ya haddace Bukhari, ya haddace Muslim, ya haddace Muwatta. A wancan malamin da yake faɗa, Muhammad bin Suleiman, yace bayan su a ɓangaren tauhidi, yace fa huwa nazirul Gazali, Hujjatul Islam al-Ghazali.
Subhanallah.
A ɓangaren tauhidi, idan Shehu Tijjani bai ɗara shi ba, to wallahi shi ma bai ɗara Shehu Tijjani ba.
Subhanallah.
Ba shine ma'anar nazir ba?
Ƙwarai kuwa.
Kan ku ɗaya. In dai bai Shehu Tijjani bai ɗara Gazali ba a tauhidi, to Gazali ba zai ɗara shi ba. Wannan ba a bakin ɗan Tijjaniya ba, a bakin wanda ya ga Shehu Tijjani ya ga ilimi. Kaga iya nan ai kaji makanarsa.
Wallahi.
To in kai gaba, akwai waɗansu suka gan shi, akwai irin su Muhammad Akansus, wanda da dama muke Alkansusi. Ina son Sheikh Dahiru yana yawan bincike akai mana tabbatin sunan da gaske. Su a rubuce rubucen magaribin daga Akansus suke cewa, mu kuma ya fi shura da Alkansusi. Da Allah ya Sheikh Dahiru ai mana tabbatin abin nan da gaske. To shi ya ga Shehu Tijjani, ya karɓi dariƙa, amma ba a hannunsa ba, saboda ya san da Shehu Tijjani yana da kankanin shekaru. Amma abin da ya bashi a Shehu Tijjani, ya ce shi yana jin wani malaminsa duk sanda wata mas'ala a wisa ta bujuro gagaruma, sai ya ce kala Shehul Arifu Billahi As-Sayyidi Ahmad. Sai ya tambayi malamin, wai waye wannan ne wanda ake girmama shaka ne? Sai ce a'a, ai wannan ai wani waliyi ne mai ilimi, mutabahhirun fi ulumi shari'a, wanda ya zama baharu a ilimin shari'a. Idza sa'altahu la tas'aluhu an mas'alatin illa ajaba bima huwa al-haqq was-sawab bila rawiyatin wala muraja'ati kitab. Yace duk mas'alar da ta kulla kai, kana gaya mai ita, sai ka ɗauka daman kwana yana nazari akai. Kana tambaye sa zai baka amsa take, bila rawiyatin, ba cewa zai me kace ba. Ka san malamai suna ta dabara, da ka ɗan tambaya sai ce mai ta mun me kace, kan ka maimaito yayi nazari. To shi wajen baya wannan bila rawi, kana faɗa daman jira yake, bila rawiyatin wala muraja'atu kitab, take zaka ji amsa a warware, in ji malamin Shehu Kansusi. Bayan shi, abin da yasa ake faɗan malaman nan, saboda malaman lokacin ka su za su faɗe ka yi, kuma sannan malaman lokacin ka sun fi kowa yi maka hasada in ka ɗara su. To amma shi Shehu Jani, malaman lokacin wanda ba sa ɗari kasa wannan, akwai Muhammad bin Abdul Karim Al-Jilani, wanda akwai wata ƙadiyya da ta faru cikin Lakurawa na lokacin. Aka yi ta musu akan cewa Shehu Tijjani shi kuma malami ne, sa'a ne na shekaru, sa'a ne na nema na Shehu Tijjani, amma ba Tijjani ba bane ba, bai taɓa yin Tijjaniya ba, amma a shekaru da mataki na ilimi na zahiri sa'a ne, tunda ɗan uwan nema na Shehu Tijjani. To sai ji an ce Shehu Tijjani ya ce babu wanda ya kai shi a wannan zamanin. Sai ya ji wannan Lakura suna tattaunawa, ya za a ya ce kaza, ya fi wani, ya fi kowa, ba irinsa. Yace sai ya ji maganar kamar ana yi ne guga zana ake mai, tunda an san abokinsa ne ko zai kare shi. Yace sai ce to lalle shi wannan bawan Allah ne, dan uwana ne, amini na ne, na san shi, kuma na san shi da salaha na, amma idan shi faɗi maganar nan zai iya tana da fuskoki, zai iya yiwuwa wani matsayi ne yake kai, a wannan matsayin yake nufi babu, kuma haka ne kai ma wata kana da matsayi da ba irin ka. Yace ya kamata ku saurara matsalolin nan ta ko ina ka ku ba da amsa. Yace amma zan koma ne nazari, na same shi, na ji asalin maganar nan, na fahimta, sai na ba ku amsa. To shi wannan akwai rubutu tsakaninsa da Shehu Tijjani, kuma ya yi tambayoyi ga Shehu Tijjani, Shehu Tijjani ya ba shi amsa akan wannan.
To amma ba wannan jawabin zan yi ba, irin yadda ya yi commentary ɗinsa akan Shehu Tijjani da bayanin da ya akansa. To a cikin ce musu Shehu Tijjani nan dai kana akhi fi talab, lallai dan uwana ne neman ilimi. Yace kana yuraqibuni fi ahwali wa uraqibuhu fi ahwalihi. Yace ina lura da shi, yana lura da ni, sairin mu makamanci ne. To shi ma ya kawo wannan alimun bi umul shar'i. Yace Shehu Tijjani ya san bi ulumi zahiri wal ya san ilimin shari'a na zahiri da na ɓoyen su. Sai wata jumla da ya faɗa, na manta kalma, amma dai na manta jumlar da ya faɗa, amma ya ce Shehu Tijjani malami ne da ya haɗa ilimi na ma'aquli da ilimi na manquli, duk yana a kansa. Wannan a taƙaice kaga malamai ne na zamanin sa wanda ba sa a tare da shi a ɗariƙa nake nufi, wanda ba in ɗariƙarsa ba ne ba, amma sun faɗi irin wannan makanar tasa ta ilimi. Sannan abu na huɗu da za mu kalla akan Shehu Tijjani, waɗannan malaman zamani, to yaya malamai na wannan zamanin waɗanda a zahirin ilimi na zahiri su kuma malamansa ne a nema, su kuma sai kallonsa ɗalibin su ko a malami? Kaga ai duk ilimin ka dai malami alfahari yake ce ai wani ai ɗalibin mu ne, yana da fahimta da sauransu. To malaman Shehu Tijjani sun masa irin wannan duban. Na san duk wanda ya karanta tarihi, in ya ji tafiyoyin Shehu Tijjani, babu wanda ya zake malamin da yake da tasiri na zahiri kafin Shehu Tijjani ya samu ainihin haɗuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to babu kamar a Sheikh Mahmud al-Kurdi al-Iraqi, wanda har naji wani rannan yana bugar ƙirji, yana yin wani raddi na hikima, amma a ciki akwai wani gugar zana cewa ai shi ma Mahmud al-Kurdi ɗan ɗariƙa kaza ne. To tun da ɗan ɗariƙa kaza ne, kuma shine babban malamin Shehu Tijjani. Ya ilahi, mun ba mu ce maka ai shi malam ba shi Mahmud al-Kurdi shi shi malamin Shehu Tijjani. To idan ma mun ji jadalan malamin Shehu Tijjani ne, ai kasancewar Shehu Tijjani ya yi ɗalibta gurin Shehu Mahmud al-Kurdi, in ma mun karɓi haka, kuma shi ɗan ɗariƙa kaza ne, ai kuma ya bar ɗariƙa ya ziga Tijjani ta danna ɗariƙa taka da ke gudu, ai wannan yana da Shehu Tijjani ya fi shi. Yanzu sai mu ce dan Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, summa auhayna ilayka an ittabi' millata Ibrahima hanifa, sai mu ce annabi ɗalibin annabi Ibrahim ne addini? Sai mu ce dan Allah ya ce wa manzon Allah ulaika allazina hadahumullahu fa bihudahu muqtadi, sai mu ce annabi yaron annabawa ne a tafiya? Su ma sun isa su faɗa ka? To wannan magana ce wadda mai yin ta ma ina jin bai san me ya faɗa ba, ko kuma ya ɗauka daga iya na gabansa ba wani mai magana. To wannan ba haka ba ne ba. Shi Mahmud al-Kurdi mun yadda da fadalarsa da darajarsa a wajen daidaita sairin Shehu Tijjani kafin ya ginu, kafin ya yi nuduji. Amma Shehu Tijjani ya faɗa mun haɗu da bayan Allah iri-iri, amma ba wanda ke da minna a kanmu. Malami na, shehi na a wannan tafiyar manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka Shehu Mahmud al-Kurdi lokacin Shehu Tijjani aikin hajji ya dawo ya sauka a Masar. To Shehu Mahmud al-Kurdi gidansa makaranta ce. Duk sanda ɗalibai suka taru aka jefo mai wata tambaya ta ilimi, Shehu Mahmud al-Kurdi in dai Shehu Tijjani na matsawa yake ce ya bada amsa. Saboda Shehu Mahmud al-Kurdi ya san amsar da zai bayar ba za ta kai rabin fa'idantuwar da za a samu idan Shehu Tijjani ya faɗa ba. Malamin ne fa ya sauka da kujerar ya ɗora ɗalibin haka. Shi ne mai muniya ɗin yake gaya mana ko? Wa kana yulki kullama yastashkilu, kaji sai abin da ya iskali ma na ilimi ala imamina wa anhu yas'alu, sai ya jefa shi Tijjani ce wata matsala ce a wisa mustashkala, akwai iskali da yawa, sai a jefa shi Tijjani. Fa kana li kullama yastashkilu ala imamina wa anhu yas'alu, fa zaharat ulumuhu al-gariza hatta atat usaratun kasira min ulama'i Misra lil ifada, wa kullu man sa'alahu afada. Kaje ba malaman garin ku ba, malaman Misra.
Kuma adraka ma
Wa ma adraka ma hiya, malaman Misr mala. To wannan shine Shehu Tijjani a babi na ilimi. To ba zan tsawaita ba. Dalilin wallahi wallahi madakhil na faɗa, wallahi madakhil, ma'ana abubuwan da za a kalla. Amma a ɗauko Shehu Tijjanin an ɗora ainihin tarihinsa, a ɗora shi a sikelin ilimi, wallahi wallahi wannan madakhil ne.
Wai wannan madakhil ne.
Muna bin sa bashi.
Za mu sake wata
Rubuta mana.
Za mu sake wata.
To a
Yanzu mun hau wata hanya ne. Za mu daina magana. Za mu daina magana a
Akwai wani abu.
Za mu yi na annabi.
Akwai wani abu da ya faru da ni. Ina jin himma ce ko halara ce ta ɗan taɓa ni na bari. Za a yi kamar shekara 9 lokacin ban je Masar ba, sai wani littafi ya fito, Adwa'un ala Shaykh Ahmad Tijani wa Atba'i. Sai Allah ya sa sai na ga madaba, sai na kira ba, na ce lallai ina son magana da ni, saboda mai littafin yawo Shehu Tijani adalci sosai, amma da karanta da za ka ba Tijani ba ne. Akwai guraren da niqab ɗin da za a iya mai raddi, amma adalcin da ya na bahasi ba za ka mai raddi ba. So sai ce dan Allah ina son sa, ya za a yi? Sai ce a Abdul Baqi mutane malami ne mashahuri, yana nan ga lambarsa. Wallahi malam, ina masa waya sai ya ɗauka, saboda akwai wasu gurare da kamar ziyarar waliyai da ba a yi a Tijjaniya. Na ji malama da ta fara ba da wata amsa, zan dawo kanta ba. Sai ka jira ne da na jira ka minti 5 zaka bani, minti 5 zaka ƙara mana. Da na kira shi sai ya magana. To a cikin ya magana cewa yana kira ga malaman Tijjaniya su yi tankihin matsalar ziyarar nan ta waliyai, sannan maganar falalar Salatul Fati, malaman Tijjaniya su yi tankihin ta. To wannan magana muka dan tattauna da shi. To sai na ga wannan ya kamata na ce wani abu kai. To sai na fara yin wani rubutu, amma rubutun da irin wannan siga din, ba da sigar kallon Shehu Tijjani a matsayin shehinmu ba. Sai na fara yin rubutun da unwanin a Sheikh Ahmad Tijjani min wijhati nazarin ukhra. To wannan rubutun wallahi yana nan da yawa.
Za a ci. Alhamdulillah.
Mahaifina na nuna masa, sai ya ce mun ka yi shi a takaici, saboda yadda ka yi din idan ya yawa ba za a karanta ba.
Allah.
Sai ce kuma sannan duk abin da ka yi din ka yi nazari mai kyau akai. To da na fara rubutun nan ya ɗan yi nisa, sai tafiya Masar ta taso, na tafi Masar. Ina can sai na to sai nake tunanin ko halarar ce ba ta son na yi aikin haka. Wallahi tun da na ajiye shi nan mace gaba. To wannan abin na faɗa wani ɓangare ne na wannan bahasin.
Gaskiya ne.
Saboda haka abin da zan rufe da shi shine wannan abin da na ce da ban yi na magana ba, amma saboda na ɗan ƙara ɓata malam ko minti 5 ne. Wannan nan ta Ibn Nasir As-Salali, mai littafin Al-Istiqsa li akhbari dawal al-Maghrib al-Aqsa, littafin tarihi ne, amma kawai ya kawo Shehu Tijjani, kuma ya kalli malam ma ya magana nan a wani gurin, saboda ka san shi abinci ba a jam'insa da wani abu.
Akwai na annabi.
To za mu ɗora wannan magana. Yawa ga shi kenan, ga malam ya sa ni a gaba.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين حق قدره ومقداره العظيم. أرج بفاس إمامنا التجاني، فيها العلوم ورحمة الهناني، فيها الولاية صاحبي، بل إنها تاوي الكرامة والهدى الرباني، فيها التصوف عينه وسماته، قد هل فيها نوره العدناني، من ذا يدانا فيدها وعلومها، فيها الهمام ومنبع الإيمان، بحر لدى جود وجبل شامخ، مصر العلوم ومغرب القرآن، قد فاق كلا في الحجاء عددته أدبا يحارب كل من عاداني، قد حاز كل المجد في ماد السبا، وكذا العلوم بمنة المنان. وإذا مررت فهيا أحمد شيخنا، قل أب يرجوه مرور زماني، قل اسقي كأس المعارف أله بمعينكم ينجو من الشيطان، يرنو ويقطف نادرا من جودكم، ويعيش مرحا في الدنا وجنان، بوجودكم لا يكتشي نابا ولا يخشى الخطوب، يقول بالإعلان، كنت القياس له يقول بلا مرا، تخفي فخرا في زر الإحسان، حسبي بكم حسبي يقول بجدكم، لا حول لي في العلم والإرفان، لم لا وأنت فيد أحمد سيدي أعطاك تاج العز والتبيان، لم لا وأنت ممد برهمة شيخنا غوث الورى وخليفة الرحمن، من ساد كأس الوب في أزمانه، لسن فسيو شاعر الأدنان، بمحمد خير الورى يا ربنا، وبفاطمة وعلي والتجاني، هب لي يا ربي تمام وراثتي، هب لي وأنقذني من الخذلان، صلي على المختار أحمد سيدي، وبها تنلني بغيتي وأماني، كالقدر والمقدار يا رب الورى.
فلتؤتني تصريف كل معاني حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليكم ورحمة الله.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. Ina masu ɗauka su zo su sa mu abin.
Na shi malam gwani ba zai ya ba da Shi malam gwani.
Eh?